Bismillahir Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 41. Da sauƙi ajiyar zuciya tana ƙara jan abubuwa sun mata nauyi fiye da da. Ina ganin ni Kaduna zan wuce kai tsaye, in ya so ku sai ku wuce Yola. Zama ai bai ganni ba. Eh, haka ne Hajiya, ki tafi, ni kuma zan yi duk abin da ya dace da yadda Allah, zan ƙara bincika mana wani wajen. To Hajiya Talatu, don Allah a yi ƙoƙari. Kar ki damu Hajiya, kamar dai biki san wace ce ni ba? Allah ya kyauta. Shi ne kawai abin da Judy ta faɗa ta miƙe tsaye ta fice daga ɗakin. Wasi. Sai da ya zauna sannan ya aje mata akushin da ke cike da kayan marmari. Yau fa ka ce za ka kai ni gida, ta faɗa tana kallon shi. Eh, amma sai babana ya yarda. Ai kai ka ce yau zai yarda. Ta faɗa da murya da ke nuna tana dab da fashewa da kuka. Domin har ga Allah zaman garin ya ishe ta. Ya yi shiru yana kallon yadda idonta ya fara tara hawaye. Ta rame sosai, kamar wadda ta yi ciwo. Kana ganin ta kasan akwai tashin hankali a tare da ita. Bai san ya sake faɗa mata wani abun wanda zai sa ta kuka ko ya sa ta a tashin hankali yanzu. Domin shi kanshi baya son wani baƙin ciki ya raɓe ta. Baka ce komai ba. Nan ma ya shiru bai ce komai ba, sai kallonta kawai yake, kamar mai saka abin da zai faɗa mata. Kai ka ce yau za ka kai ni gida, me yasa ka saba alƙawari? Kuma me yasa ka ce idan ina tare da kai babu abin da zai same ni? Na san yanzu inna da baffa suna can suna ta nema na, ko sun ma ɗauka na mutu. Zan kai ki gida, amma sai babana ya amince. Ba na son wani abu ya same ki ne. Ni babu abin da zai same ni, kullum haka kake cewa, ni dai ka kai ni yanzu don Allah. Sai ta fashe masa da wani irin kuka mai ban tausayi. Wasin ya kalli kakansa da ke zaune yana cin abinci, ya soma magana da yarensu. Yarinyar nan tana son ta tafi gida. Ta jira har sai shugaba ya amince. Za ka iya tursasa shi ya amince ai. A'a, ba zan masa haka ba, saboda kai ka karya mana doka. Wannan kuma horo ne wanda zai zame maka izina a nan gaba. Amma me yasa laifina zai shafe ta? Saboda dan ita ka aikata abin da ka aikata. Kar ka sake tambaya ta. Sai Wasin ya sauke ajiyar zuciya tare da mai da dubansa gurin Fadime. Ki karya sai na kai ki gida. Da gaske? Ba zan miki ƙarya ba. Sai ta kai hannu da sauri ta fara cin 'ya'yan itatuwan wanda kullum take karya da su, domin abincin garin baya mata daɗi, saboda ba sa saka sinadarin girki, wato magi. Sai dai gishiri da wasu abubuwa na mutanen da. Tana cikin ciliya ta shigo ɗakin. Fadima ta zabura kamar wacce ta yi arba da mutuwa. Wayyo na bani! Sai Wasin ya juya a hankali ya kalle ta. Daga inda take tsaye ta rusuna tana yi wa kakan nasa gaisuwar ban girma, sannan ta ƙaraso inda Wasin yake. Ina son ne magana da kai, ta faɗa da yarensu. Sai ya ɗauke kai daga barin kallonta, ya ci gaba da kallon Fadima da ke mata kallon tsoro. Ki ci, zan tafi na kai ki gida yanzu. Na ƙoshi, don Allah ka ce ta tafi ta bar nan, cewar Fadima cike da tsoro. Ufan Wasin bai ce ba, ya kama wuyan hannun Fadima ya fito da ita daga ɗakin. Duk abin da na ce ki yi zaki? Eh wallahi, ni ba zan sake saba umarnin kowa ba. Ya yi murmushi, dama ya san za a rina in dai har Fadima ce. Bai sake ce mata komai ba ya zagaya da ita bayan ɗakin kakan ya riƙe ta. Rufe idonki, komai kika ji karki buɗe. To, ta rufe idon nata da sauri. Sai ya riƙe ta kamar yadda ya riƙe Zainab, ya sa bakinsa a goshinta, da yadda ba za ta iya buɗe idonta ba ko da ta yi niyyar yin haka. A hankali ta ji kamar suna ɗaga sama daga kan fefe, sai kuma ta ji sun zura a guje kamar iska ta ɗauke su. Wasin! Ta kira sunansa don tabbatarwa idan yana nan, sai ta ji shiru bai amsa ba, kuma ba su daina bin iskar ba. Hakan ya sa ta fara ƙoƙarin buɗe idonta, amma sai ta ji idanuwan nata a leƙe gam kamar an saka musu sufa gilo. Na bani, Wasin! Nan ma dai shiru, sai ta fara lalube har kan fuskarsa. A nan ta ji alamar yana nan, sannan hankalinta ya ɗan kwanta. Kamun ta yi wani yunƙuri ta soma jin abin da suke kai yana yin ƙasa kamar suna sauka, sai jin ƙafafuwarta ta yi a cikin ciyayi. A karo na biyu ta sake yunƙurin buɗe idonta, amma ta kasa, har sai da ya ɗauke bakinsa daga goshin nata. Da sauri ta buɗe idonta, sai ta sauke su akan Wasin da ke ta faman sakar mata murmushi. Na san babanki ba zai bari ki sake fitowa ba, ni kuma saboda gudun wani abu ya same ki dole ne nisa da ke. Zan yi kewarki, kuma zan riƙa ziyartar ki ta hanyar da bai zama lalle ki ganni ba. Sai ta jiyo a hankali tana ƙarewa gurin kallo. Sai a lokacin ta gane inda take. Bayan gidansu na zana ne ya aje ta, inda gonaki suke. Kasancewar safiya ne babu wanda zai ganta. Ya kai hannunsa ya shafa fuskarta yana kallon ta cikin damuwa. Kina so a raka ki gurin babanki masa bayani? Tab, wallahi ubana zai ci. Ka yi tafiyar ka dai. Ba na son babanki ya dake ki. Sai ta yi shiru tana tunanin irin hukuncin da baffa zai mata. Can kuma ta kalli Wasin ta tuna abin da ya faɗa mata. Da gaske ba zan sake ganin ka ba? Za ki sake mana, amma ba kamar da ba. Kuma.
Kuma bai zama lalle Baffa ya baki ki sake fitowa ba. Sai ta ji wani iri, tausayinsa ya kama ta. Ba zan iya satar kafa na fito ba? Ya ɗaga kansa sama yana murmushi, kamin ya sake kallonta. Bakin ce ba za ki sake ƙin jin magana ba? Sai ta yi shiru tana kallonsa kamar mara gaskiya. Fatime, ina so na faɗa miki wani abu. Ki saka a ranki ina ƙaunar ki tun daga ranar da na fara ganin ki ba tare da kin sani ba. Rayuwarki da mu'amalarki tana burge ni. Wannan rawar kan da mutane suke ganin rashin nutsuwarki da shi, ni kuma burge ni kike, kina sa ni nishaɗi. Kuma ko da ba kya kusa da ni, da na tuna da ke sai in samu kaina a cikin nishaɗi da son ganin ki. Ina ƙaunar ki sosai Fatime, duk da na san addini da al'adarmu ba ɗaya ba ne. Tun da ya fara magana ta ji kanta yana juyawa, yana wani irin hayaƙi. Zuciyarta ta buga da mugun ƙarfi. A karo na farko kenan a rayuwarta da wani furta yana son ta, yana ƙaunarta, tana burge shi. Wayyo zuciyata! Ta faɗa tare da faɗuwa ƙasa tana dafe zuciyarta da ke mata wani irin bugu da ƙarfi. Shi ma Wasin ya risina yana kallonta. Suna haɗa ido duk sai ta ji ya cika mata idon, kunya da nauyinsa suka rufe ta. Sai ta sa hannayenta ta rufe fuskarta, tana wani irin murmushin da bata san ta ina yake zuwa mata ba. Ta daɗe haka kamun ta buɗe idon nata. A zatanta za ta ga Wasin tsugune a gabanta kamar ɗazun, amma sai ta ga babu kowa sai ita kaɗai kawai. Da sauri ta miƙe tsaye tana kaɓe jikinta tana waige-waige. Yau ko na shiga uku, ga daɗi ga wuya, wallahi sai Baffa ya dake ni. Sai kuma ta fashe da kuka. Nan da nan ta nemi farin cikin furta mata kalmar so da Wasin ya ta rasa. Sai ta sa hannayenta a cikin kanta ta yamutsa gashinta kamar wata mahaukaciya. Ta ba hanyar gida tana tangaɗi kamar wacce ta sha giya. Ta birkice ido kamar ba nata ba. Sai da ta isa bakin ƙofar gidan sannan ta ƙwange hannayenta. Ta fara jan ƙafa kamar wata musaka. Ta shiga cikin gidan tana dalalar da yawu kamar gaske. Inna da ke zaune gaban murhu tana dama kunu. Ta shure bokitin kunun da sauri ta nufi gurin shanu tana kiran sunan Allah. Baffa kuma ya fito daga bukkar Inna da sauri yana kallon ikon Allah, domin shi ma ya tsorata da yanayinta. Daga bakin ƙofar Fadima ta faɗi ƙasa tana nishin ƙarya. Can kuma ta fara atishawa har sau uku, alamar aljanin sun tafi kenan. Sai kuma ta yi zumbur ta tashi zaune tana waige-waige. A ina nake? A ina nake? Baffa, ina Inna? Baffa dai na tsaye yana kallon ikon Allah, tsoro du ya gama kama shi. Domin bai taɓa ganin Fadima a irin wannan yanayin ba, kuma baya sa ran za ta iya wannan abin. Inna ma jin an kira sunanta ta saɗaɗo ta fito cikin tsoro tana leƙen Fadime. Fulani, na'am Inna? Sai ta ƙara fashewa da kuka. Da sauri ita ma Inna ta nufo inda take tana kukan murna ganin ‘yarta, ta rungume ta. Dan tun ɓatan Fadima ba ta iya cin abincin kirki. Ga faɗan Baffa, ga tashin hankalin da take ciki, ga kuma maganganun mutanen ƙauyen da ke faɗan wai Fadima ta kai kanta ga halaka. Wasu kuma na faɗin wai wata ta zo daga birni ‘yar yankan kai ta tafi da Fadime. Kowa dai da abin da yake faɗa. Ina kika je Fulani? Shi ne abin da ya fito daga bakin Baffa. Cikin kuka Fadima ta ƙara ƙanƙame Inna tana bayanin ƙarya. Ban je ko ina ba Baffa. Bakin rijiyar can mai gaba dubu kawai na raka wannan matar. Sai ta ce min za ta ƙarasa cikin daji ta ɗauki hoto. Ni kuma na tsaya ina leƙen rijiyar. Sai na hango wani tsoho a cikin rijiyar yana kallo na. Sai ya ce min ke ce Fadima ko? To zan ɗauki fansa akan abin da baffan ki yi min a bakin kasuwa. Lallai sai Sama'ila ya ɗanɗani kuɗarsa. Da ke zan fara, amma shi ma zan zo kansa. Ni kuma da na ji haka sai na jiyo da gudu. Daga nan ban sake sanin inda nake ba sai yanzu da na ganna a nan. Ta ƙara fashewa da kuka. Gaba ɗaya sai jikin Baffa ya sanyi. Ƙaryar da ta tsara sai ta shiga ƙwaƙwalwarsa ta zauna ras. Jan an ambaci bakin kasuwa gurin da yake neman halalinsa. Duk da dai ya san shi ba mafaɗaci ba ne, sai dai ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Zai iya yiwuwa ya saɓa wani cikin rashin sani, kuma ya kasance ba mutum ba ne. Sai dai abin mamakin me yasa waccan matar bata dawo ba. Kuma polis ɗin da suka ce za su je su dawo gobe su ma ba su dawo ba. Ga tufafin jikinta ba kalan nasu na Fulani ba. To ko dai ita ma matar da polis ɗin duka aljanu ne. Gaba ɗaya sai Baffa ya rasa wanne zai yi tunani. Wata zuciya tana ƙin bashi haɗin kan yarda da maganar Fadime. Ya san kuma bata san kowa a wancan garin ba, balle ya ce can suka tafi tare da matar. Amma idan matar ce ta tafi da ita fa? Kamin yayi wani yunƙuri har mutane sun fara cika gidan ana taiwa Inna barka da dawowar Fadime. Irin ƙarya da taima Baffa, ita ta ɗora Inna tana ta faɗa wa mutane. Kowa sai faɗan albarkacin bakinsa yake, wasu sun yadda, wasu kuma sun ƙaryata abin a zuciyarsu. Har mazan da ba su yi sammakon fita ba ma haka suka riƙa sallama Baffa suna masa barka da arziki. Inna ko da kanta ta haɗa Fadima ruwan wanka, Fadima ta shiga ta yi wanka, ta fito ta shiga bukkarta ta sa wasu tufafin, tana ta tunanin Wasin. Ta kasa daina murmushi, gabanta kuma ya ƙi daina faɗuwa kan abin da ya faɗa mata yau. Da zarar ta tuna duk sai ta ji kunya ta rufe ta, kamar yana gabanta yana kallonta. Inna ta shigo ɗakin ta aje mata sabuwar fura da ta ji nono, Sannan ta fice tana amsa kiran da Baffa ke mata. Fadima ta ɗauki farar ta sha cike da marmari, sai ka ce wadda ta shekara 10 ba ta gida. Sai a yanzu take jin sakewa da nishaɗi. Sai da ta sha farar sosai, sannan ta ɗauko jakar littafinta, ta buɗe ta ɗauko littafin da take rubutu, ta fara sana'arta, wato rubuta abubuwan da suka faru tun farkon zuwanta garin Suwasin. Tana tsaka da rubutun sai ganin duhu ta ya mamaye ko ina na ɗakin, kamar irin an ɗauke wutan nefan nan da dare. Haka idanuwanta suka cika da duhu ta ko ina, kai baka ce ƙarfe 11 na safe ba ne. Ina rana ta ɗauke ne? Ta tambaya tana murza ido, kamun ta miƙe tsaye riƙe da littafin tana laliban hanya. Wayyo Allah na bani! Wayyo! Wayyo! Falmata. Gaba ɗaya ji ta yi duniya tana juya mata. Idan za ta yi tunani sai ta rasa ta inda za ta fara. Me yasa za a aura mata tsoho? Hakan na nufin an kashe mata rayuwa kenan gaba ɗaya? A yanzu kam ta yarda ba ta da wani buri da zai cika. Ba ta da wata dama na yin komai, ciki har da zaɓin wanda take so. Ta yaya za ta rayu da tsohon mutumin da ya girma mahaifinta? Mutumin da bata taɓa ganinsa ba sai jiya. Idan bata amince ba tana da wani zaɓin ne? Ta isa ta Musa wa mahaifinta? Balle kuma Tumba da take tsoro? Bayan ga gargaɗin da Tumba ta mata jiya na cewar idan ta ki amincewa zai iya korarta? Idan ya kore ta ina za ta je? Wa zai karɓe ta? Ya rayuwarta za ta kasance? Idan ta tuna wani ɓangare na rayuwar Mansura da Salim ya bata labari, sai ta ji bata son kasancewa irin yanayin. Amma haka za ta zuba ido rayuwarta na tafiya kullum? Ba ta da gata? Ba ta da iko akan komai? Tabbas wanda yake da uwa a raye kuma ubansa ke kula da shi yayi babban dace. Bata taɓa jin kewar mahaifiyarta irin wannan lokacin ba, da ta gama yarda cewa ba ta da gata, domin ta tabbatar da a ce mamanta tana raye, da haka bata faru da ita ba, duk yadda tun bata so da son ta auri mutumin. Tana son ta aure shi ne saboda ta je ta wahala. Da mutumin arziki ne ta tabbatar da naja za a bashi, ko kuma a kore shi ma gaba ɗaya. Jan kamar yawun bakinta zai sarƙe ta yasa ta tashi zaune hawaye na mata zuba. Mama, ashe dama kin hango irin wahalar da zan sha, shi yasa kika ce na yi haƙuri, shi yasa kika ce za ki bar ni cikin ƙunci? Kin ce min nasara tana nan tafi, amma har yanzu ban ganta ba, sai ƙarin wahala. Ta faɗa muryar ta ƙasa-ƙasa tana fashewa da kuka. Can kuma ta yunƙura ta tashi tsaye ta nufi ƙofar ɗakin su. Ta buɗe ta fita tsakar gida. Wurin da suke aje butocinsu ta nufa. Ta ɗauki butar da za ta yi alwala da ita ta zuba ruwa, ta shiga ban ɗakin su. Haka nan cikin duhu ta yi fitsari, sannan ta fito ta yi alwala a tsakar gida. Bayan ta gama ta koma ɗaki ta ɗauko tabarmar da suke sallah, ta shimfiɗa ta a waje ta sa hijabinta. Ta yi sallah raka'a biyu. Raka'a farko ta karanta Ayatul Kursi da Qul huwallahu. Raka'a biyu ta karanta Fatiha da Qul huwallahu ƙafa uku, sannan ta zauna ta yi zaman tahiya. Bayan ta yi sallama ta ɗaga hannunta sama ta yi salati ga Annabi, sannan ta yi istighfari, sai kuma ta fara yabo da jinjina ga Allah. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana. Sannan ta fara karanta huwallahu allazi la ilaha har zuwa ƙarshen kalmomin da wasu malamai suka ce su ne ismullahul azim. Bayan ta gama ta ƙara ƙasƙantar da kanta tana kuka. Ya Allah, ga baiwarka, maƙasƙanciya a cikin bayinka. Ya Allah, ga mai yawan aikata saɓo, mai yawan zunubi. Ya Allah, ga mai ƙaunar rahamarka, mai tsoron azabarka. Ba ni da kowa Allah sai kai. Gatan da nake da shi naka ne ya mahalicina. Ya gata na, ya Ubangijina, ya mai jin ƙaina. Allah, ina godiya akan ni'imominka. Rahamarka a gare ni ba za ta ƙirgu ba. Na gode maka ya Allah, kuma ina ƙara kawo kukana a gare ka. Babu mai bani sai kai, idan ka hana ni wani bai isa ya bani ba. Allah, yau ma gani da ƙoƙon bara. Ya Allah, ga Fatima a ƙasa, na ɗaga hannuna sama ina roƙonka. Allah, ina cikin damuwa da baƙin ciki, kuma na san ka sani, ba don ka manta da ni ba, kuma ba wai don baka so na ba. Sai don haka ka rubuta zai same ni. Haka ka rubuta rayuwata za ta kasance. Allah, ka dube ni, ka tallafi rayuwata, ka zame min gata. Allah, wannan zaɓin da mahaifina ya min ba na so, kuma ka sani, amma ina roƙonka, idan wannan haɗin alkhairi ne, ka bani ikon yi musu biyayya, ka bani ikon ɗauka, kuma ka bani ikon juriya. Idan kuma ba alkhairi ba ne, Allah ka musanya min, ka canza min, kuma kar ka sa matsalar ta taso daga gare ni. Ya Alimu, ya Azizu, ya gatan mara gata, ya gatan mai gata, ya Ubangijin sammai da ƙasai. Haka ta ci gaba da yabo ga Allah tana faɗa masa damuwarta. Daga ƙarshe ta cika da Fatiha ta rufe da salatin Annabi. Sannan ta tashi ta koma ciki. Tana kwanta sai ta ji ta samu sa'ida da sakewar zuciya. Saɓanin farkon daren da tunani da kuka ya hana ta yin bacci. Bata farka ba sai da asuba. Ta farka da nauyin zuciya na damuwa da kuma kukan da ta sha kamun ta kwanta, domin idonta har ya soma kumbura. Sai dai ta nemi ɓacin ran nan ta rasa. Tana jin ba ta son mutumin, amma ba ta jin kunci da damuwa kamar na jiya.
Abin ya yi mata sauƙi sosai. Bayan ta idar da sallah, ta yi azkar ɗinta na safe kamar yadda ta saba, sannan ta ɗauko Ƙur'ani ta karanta. Sai da rana ta fara bullowa sannan ta rufe Ƙur'anin, ta ɗauko maganinta ta sa a kunnenta, ta sa auduga, sannan ta maida ta aji, ta fito harabar gidan tana gaishe da Tumba. Lafiya ƙalau, ba da wani ƙarfi ta amsa mata ba, amma hakan bai hana ta ji ba, duk kuwa da kasancewar ta sa auduga a kunne. Ta limshe idonta ta buɗe tana jin wani irin sanyi a ranta. Sannan ta miƙe ta nufi inda babanta yake zaune riƙe da rediyo da asuwaki a bakinsa. Ta durƙusa har ƙasa ta gaishe shi. Baba, ina kwana? Lafiya ƙalau. Tumba ta faɗa miki saƙo jiya ko? Eh, ta faɗa min. To yayi kyau. Da haka bana son na ƙara ganin ki da wani a waje, kuma bana son ki samu matsala da mutumin nan. To baba. Ta amsa, sannan ya ɗaga mata hannu ta miƙe tsaye.
Ta juya gurin Tumba tana kallon ɗumamen tuwon da take yankawa.
Zan tafi gurin aiki. To Allah ya kiyaye. Kin san dai babanki ya hana a baki abinci, da sai in zuba miki ko da sanyi ne. A'a, a can nake karyawa ai. Tumba ta jiyo ta kalle ta da kyau. To, ki ce kayan daɗi suke baki. Shi yasa na ga kin yi kyau, jiki sai fitowa yake. Kwai kike ci to ko me? Falmata dai ta yi shiru sai kallon yatsun hannunta take. Wata dai ya kusa, yau saura kwana 5. Saura a baki kuɗin nan ki taɓa su, don na san halinki da mugunta. Ba zan taɓa ba umma. To Allah ya tsare hanya. Amin. Ta amsa, sannan ta sa kai ta fice daga cikin gidan. Fitar da ke da wuya Naja ta dawo kusa da Tumba, ta rusuna tana mata magana murya ƙasa ƙasa don kar baba ya ji. Amma umma, da ni ma aka maida wajen aikin nan. Jif har zuwa ɗaukar ta ake, kuma Allah kaɗai ya san daɗin da take ci a can. Wuyar da take sha dai, wani daɗi za ta sha? Ke biki san masu kuɗin nan ba, ai ko kallo bata ishe su ba. Kuma renon yaran an gaya miki sauƙi ne da shi? Ita ce kashinsu, fitsarinsu, komai nasu. Kuma idan suka yi kuka ita ce za ta rarrashe su dole, kuma ta ciyar da su. Wa ya sani ma ko har wanki take musu? Kuma ke da kike karatu? So kike ki lalata karatun naki ne ko me? Cewar Tumba tana taɓe baki irin yadda magulmata suke yi idan za su yi magana. Gashi ma idan ta fita bata dawowa sai dare. Ni ina zan iya wannan? To kin gani? Don haka ki daina wani tunanin wahalar da kanki. Sai da Naja ta saci kallon baba sannan ta miƙe tsaye ta bar gurin. Inda mai Napep ɗin ya aje ta jiya a nan ta tsaya. Tana ta kokwanton ko dai ya zo bai same ta ba ne ya tafi. Ko kuma yana kan hanyar zuwa ne, domin tun jiya ya faɗa mata cewar ta riƙa jiransa a nan, saboda Napep da mota ba sa iya shiga lungunsu, sai dai a caɓa. Sai da ta jiran kamar minti 20 sannan ya iso. Daidai ita ya faka, tana shiga ta yi masa ina kwana. Lafiya ƙalau, kina ta jira na ko? Wallahi na tsaya ɗaukar wasu ne, na ɗauka biki shirya ba. A nan ma ta ji abin da ya faɗa, duk da ba wai ɗaga murya ya sosai ba. Sai ta ji wani irin daɗi mara misaltuwa. Sai dai tana jin magana ne kamar daga wata duniya, kamar an fusgo magana ne da ƙarfi an jeho a kunnen nata, haka take ji. Sai dai ko kaɗan hakan bai dame ta ba. Ta san in ta ci gaba da amfani da maganin za ta warke ta koma kamar da. Dama ita lafiya ai raguwa ce, da rarrafe take farawa. Ni ai tun 7 nake tafiya. Kai, gaskiya kina ƙoƙari. To wai aikin me kike yi a gidan? Sai ta rasa abin da za ta ce masa. Momi dai ba ta da yara, balle ta ce reno take. Aikin gida ne haka, kuma ina tsare mata gidan saboda tana zuwa aiki. Ok, to Allah ya taimaka. Ya sunan ki ma? Falmata. Falmata ai ba suna ba ne. Fatima. A, ashe ke mama na ce. Sai ta yi dariya kamar yadda shi ma ya yi dariya. Daga haka bata sake cewa komai ba, har suka isa bakin gate ɗin gidan. To mama na, sai kuma na da ɗaukar ki ko? To Allah ya tsare. Amin. Ya faɗa yana jan Napep ɗin ya gaba, ita kuma ta kwankwasa ƙofar gate ɗin, mai gadin ya buɗe mata. Ina kwana? Ta gaishe shi lokacin da ya leƙo da kansa. Lafiya ƙalau, an iso? Eh. To madalla, ya faɗa yana buɗe mata gate ɗin, ta wuce ciki.
Anya kuwa Falmata, anya wannan aiki naki ko in ce wannan ɗan waken zagaye naki gidan momi zai ɗore? Anya Shatima ba zai biyo baya ba? Anya Tumba ma ba za ta gane ba? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.